آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu bibiyanmu, kallonmu da sauraronmu ta wannan kafa mai albarka, Wisal Hausa TV, ina fatan Allah ya ƙara muku albarka. Darasinmu na yau ci gaba ne ko ɗori ne kan jerin darussa da muke yi kan topic ɗinmu mai fa'ida mai albarka, wadda muke magana kan imani da kuma rukunansa. A karatuttukanmu na baya mun yi bayani akan rukunan imani guda biyar, wadda su ne imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da manzannin Allah, imani da littattafan Allah, imani da ranar ƙarshe. A yau kuma da ikon Allah za mu shiga cikin rukuni na shida, wadda shi ne imani da ƙaddara mai kyansa da mummunansa, mai zaƙinsa da mai ɗacinsa. Lallai waɗannan abubuwa guda shida su ne ake kiransu arkanul iman, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da su, ya yi bayanin su a matsayin ba da amsa ga mala'ika Jibrilu alaihi salam lokacin da ya zo da sifar mutum wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ya yi tambaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ba da amsa saboda a ilmantar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke zaune a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene imani. Shahararren hadisi da ake kiransa hadisu Jibril, lallai mala'ika Jibrilu ya zo da sifar mutum ya yi tambaya akan musulunci, aka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa ta hanyar ambato rukunan musulunci guda biyar. Sa'an nan kuma ya yi tambaya akan imani, ya ba shi amsa ta hanyar ambato rukunan imani guda shida. Sa'an nan ya yi tambaya ta uku, tambaya akan menene ihsani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi amsa. Ya yi tambaya ta huɗu akan yaushe za a yi tashin alkiyama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi amsa. Sa'an nan ya yi tambaya ta biyar wadda ta ginu ne akan tambaya ta huɗu, saboda amsan tambaya ta huɗu tana nuna da wadda aka tambaya da wadda ya yi tambaya sun taru wajen jahiltan yaushe za a yi kiyama, saboda yaushe za a yi kiyama yana daga cikin gaibun da Allah subhanahu wa ta'ala bai sanar da kowa shi ba, ya keɓance kansa da saninsa shi kaɗai. To, da amsar ya zama ya ƙunshi wadda aka tambayan bai fi wadda ya yi tambaya sanin yaushe za a yi kiyama ba, sai ya ce to ina tambaya kan alamomin kiyama, sanar da ni alamomin kiyama. A taƙaice dai ya yi tambayoyi guda biyar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa masa su ɗaya bayan ɗaya, wadda daga ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa sahabbansa cewa wannan bawan Allah da ya zo da suran mutum ba fa mutum ba ne, mala'ika ne, kuma ya zo ne da nufin ya yi tambaya a ba da amsa ya ilmantar da ku addininku. Haza Jibril atakum yu'allimukum dinakum. To dai muhallu shahid a ciki shine lokacin da mala'ika Jibrilu ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene imani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin imani ne ta hanyar ambato muhimman ɓangarori na imani wadda su ake kiransu arkan. Arkanu shay huwa ajza'u shay'il qawiyya, ɓangarorin abu masu muhimmanci wadda idan suka samu matsala shi da kansa wannan abin zai iya samun matsala.
Imanin mutum da Allah, imanin mutum da mala'ikun Allah, imanin mutum da manzannin Allah, da littattafan Allah, da ranar ƙarshe, da ƙaddara mai kyansa da mummunansa. Waɗannan su ne ɓangarori guda shida. Saboda a wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace su a matsayin abu guda shida, shi ya samu ma muka bi darasin namu ya zama yau za mu fara yin daga rukuni na shida. Tare da cewa in ka kalli rukunan kallo na sosai, sashinsu zai iya komawa cikin sashi, sashinsu zai iya komawa cikin sashi. In aka tambaye ka dangane da imani, za ka iya ce huwal imanu billah wa bima ja'a anillah. Idan kai wannan bayanin ya ƙunshi komi, saboda imani da mala'ikun Allah da littattafansa da manzanninsa da ranar ƙarshe da ƙaddara duk wasu abubuwa ne da bayaninsu da karantar da mutane yadda za su yi su samar da wannan imani ɗin ko wannan nau'i na imani ɗin ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin alƙur'aninsa, ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala ta harshen manzonsa sallallahu alaihi wasallam cikin hadisansa. Don haka in ka ce imani shine ai imani da Allah da kuma duk abin da ya zo daga Allah a cikin alƙur'ani ko cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ya ga mai komi. Amma wasu lokuta akan ɗauki salo na a bayyana maka abu, a fito da shi fili, a ƙara bayani a kansa, duk da cewa za a iya yin dunkulallen maganan da waɗannan ɓangarorin da aka bayyana su lokacin dalla-dalla za su iya shiga cikin dunkulallen zance, saboda idan abu yana da muhimmanci ya kamata a ware shi ya zama kamar wani kaso ne don ka gane muhimmancinsa. Shi yasa wasu maluman musulunci suke cewa rukunan imani ɗin nan guda biyar ne. Su ma sun bi hanya ne na dunkule wani abu ko kuma shigar da wani abu cikin wani abu. Suka ce guda biyar ne. Dalilinsu shine rukuni na farko, imani da Allah. In ka dube shi za ka ga cewa yana da ɓangarori kamar biyu ko uku ko huɗu. Za ka iya cewa biyu, saboda in ka lura da cewa akwai sashin abubuwan da ake buƙata daga wajen bawa, akwai kuma waɗanda suke da alaƙa da Ubangiji, za ka iya kasa shi kashi biyu. Ma'ana kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da yin imani da shi a cikin ayyukansa, abin da ake kiransa rububiyya. Haka kuma kaɗaita shi cikin sunayensa da sifofinsa. Sai ya zama kenan waɗannan abubuwa guda uku, ayyukan Allah, tauhidullahi fi af'alihi, tauhidullahi fi asma'ihi wa sifatihi, duk zaka iya ɗaukan su ɓangarori ne, ɓangarori guda uku nan zaka iya ɗaukan su ɓangare ɗaya, duk suna da alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala. Ayyukan Allah, sifofin Allah, sunayen Allah. Ɓangare na biyun ta ɓangaren bayi, ka kaɗaita Allah cikin ayyukan da zaka yi wa Allah, shine tauhidul uluhiyya. To kaga in aka kasa abin kashi biyun nan, ko aka kasa shi kashi huɗu, to ɓangaren ayyukan Allah shine imani da ƙaddara, abubuwan da Allah ya ƙaddara. Bayan ya ƙaddara su, ya samar da su, ya tsara yadda za su kasance, sa'an nan kuma ya gudanar da su, ya kasantar da su, ya halicce su a yadda ya tsara cewa za su gudanar ɗin kafin halittarsu. Don haka dai shi wannan rukuni na shida da za mu fara bayani a kansa, imani da ƙaddara, wasu malamai suna dawo da shi cikin rukunin farko, wato al'imanu billah, sai su mayar da shi kamar abu ɗaya. Amma saboda muhimmancinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake amsa wa Jibrilu tambayansa akan menene imani, ya ba shi amsa ne ta hanyar ware ɓangaren ƙaddara daban da kuma al'imanu billah, wadda shine rukunin farko. Abin da ake kiransa imani kuma, da muka ce imani da ƙaddara mai kyau da mummuna, mai zaƙi da mai ɗaci, shine gaskatawa da sakankancewa da karɓan abu a zuci, sa'an nan da kuma aiki da abin da ƙullin zuci ɗin ya hukunta. Yanzu mutum ba zai zama ya yi imani da ƙaddara ba sai ya yarda, ya gaskata, ya karɓa, karɓa kuma ta sakankancewa, ta samun yaƙini, babu shakka ko da ɗaya ce bisa ɗari ko ƙasa da haka. A'a, 100% ya yarda cewa duk abin da ya gani dangane da shi, dangane da al'umma, dangane da duniya, Dangane da kowace halitta, Allah subhanahu wa ta'ala ya san wannan abin. Shi ne subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara shi, ya ga daman, ya nufi abin ya kasance, ya rubuta shi, sa'an nan kuma ya halicce shi. Waɗannan abubuwa guda huɗu da na yi ishara zuwa gare su, su ake kiransu martabobi na imani da ƙaddara. Ba za ka zama mai cikakken mai imani da ƙaddara ba sai ka yarda cewa duk abin da ka gani na halitta a cikin sama ko ƙasa, mai daɗi ko kuma maras daɗi, na alheri ko na sharri, duk abin da ka gan shi a bayan ƙasa, to Allah subhanahu wa ta'ala ya san zai kasance, kuma shi ya nufi ya kasance, sa'an nan kuma ya rubuta shi, kana kuma ya samar da shi, ya halicce shi. To sai ka samu sakankancewa da yarda da gamsuwa da gaskatawa ga waɗannan abubuwan na 100% kafin a ce ka samu imani da ƙaddara mai kyansa ko mummunansa. Don haka la ya tahaqqaqu al-iman bil qadar illa ba'da tawaffuri al-iman wa tasdiq wal qabul li arba'i maratiba ala nahwi tali. Dangane da ilimi da na ambata cikin huɗu din, abubuwa guda huɗu, na farko dole sai mutum ya san cewa duk abin da ya gani a ƙasa, duk abin da ya gani a duniya, to lallai ba kuma duniya ba, har wadda za a je a gani a lahira, kowace halitta kafin ta kasance, to Allah subhanahu wa ta'ala tun tuntuni yana da sanin cewa a lokaci kaza kaza zai kasance. Wato ilimi ɗin nan da ake magana ba irin abin da wadda suka jahilci Allah suka fassara da shi ba ne, suka ce Allah subhanahu wa ta'ala shi ma baya sanin abin da zai kasance sai lokacin da abin yake kasancewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaryata irin waɗannan mutanen, ya nuna cewa ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Allah shine mai halitta kuma ya san abin da ya halitta ɗin tun kafin ya halicce ta. Don haka ilimin da ake magana ilmullahi al-azali lil ashiya, tun fil azal, tun da can ba wani lokaci, wato tun baya, ba sai lokacin kasancewan abu Allah ya san shi ba. Wadda an samu irin wannan mutanen musamman a zamanin tabi'ai, a zamanin sahabbai a yankin Kufa, suna cewa al'amru unuf. Mas'alan waɗannan mutanen ita ta ɗauko tabi'ai daga yankin Kufa, suka bar can ɗin suka ce bari su zo Makka, Madina, su zo su tarar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, su tambaye su kan abin da waɗancan mutanen suke cewa. Sai abu ya kasance ko lokacin da yake kasancewa kafin Allah ya san shi. Shin wannan abin daidai ne? Bari mu tambayi waɗanda suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka tsotsa daga wahayin Qur'ani da Sunna, mu ji me za su ce kan wannan mas'ala. Da suka taho sai Allah ya sa suka dace suka haɗu da Abdullahi bin Umar. Suna haɗuwa da shi, ɗaya ya zauna ta damansa, ɗaya ta hagudinsa. Ɗaya daga cikinsu yake cewa na yi zaton ɗan uwana ko abokina zai wakilta ni na yi magana akan wannan matsala ɗin. Na ba shi labarin abin da ya kasance na samun ko bayyanan wata jama'a a yankinmu tana cewa al'amura ɗin nan da suke kasancewa a lokacin da suke kasancewa Allah yake sani su. Da na gaya masa sai yake cewa to idan ka koma wajen waɗannan bayin Allah ka ce lallai Abdullahi ɗan Umar ya barranta daga gare su, kuma su ma sun barranta daga gare shi, baya tare da su, hanyarsa ta rabu da tasu, ya yi gabar sun yamma, har sai sun dawo sun yi imani da ƙaddara. Saboda jahiltar da Allah ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana da ilimi, ilmullahi sabiq lil ashiya qabla kauniha. Shine yake cewa ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Shi yasa irin waɗannan nau'i na mutane wadda suka ƙaryata irin wannan aya da take nuna cewa Allah ya san abubuwa kafin kasancewansu, malamai sun musu hukunci da barin musulunci. Duk wanda ya sa wannan aƙida ya ƙudurce ta a zuciya, to tabbas yana ɗauke da aƙida ta kafirci. Kuma maganan Abdullahi bin Umar yana hukunta haka, ya barranta, inni bari'un minhum wa hum bura'a'u minni, saboda suna kan wani addini kenan ba addinin musulunci ba.
To dai kafin a ce ka zama mai imani da kaddara, sai ka yarda duk abin da ka ga ya kasance yanzu ko jiya ko zai kasance gobe, duk waɗannan abubuwan kafin kasancewansu Allah ya san za su kasance. Abu na gaba, bayan Allah ya san za su kasance, Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya rubuta su. Al'imanu bi kitabatihi laha. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa an rubuta duk abin da zai kasance tun daga halittan duniya har tashin kiyama. Lamma khalaqa Allahu al-qalam qala lahu uktub. Qala ma huwa ka'in ila qiyam sa'a. Qala uktub. Qala madha? Qala ma huwa ka'in ila qiyam sa'a. A lokacin da Allah ya halicci alƙalami, sai ya ce ka rubuta, ya ce me zai rubuta? Ya ce rubuta duk abin da zai kasance har tashin alkiyama. Alƙalami kuma yana cikin halittu na farko farko da Allah ya halitta. Al'arshi shine na farko, sa'an nan alƙalami yana ciki, sa'an nan Allah subhanahu wata'ala ya halicci sammai cikin kwanaki 2 da kasai da abin da ke cikin su cikin kwanaki 2. A taƙaice dai gaba ɗaya ya halicci halittansa cikin sammai da ƙasa cikin kwanaki 6, kamar yadda Alƙur'ani ya yi bayani. Don haka dole mutum ya gamsu, ya yarda cewa duk abubuwan da ya gani dama Allah ya sa alƙalami ya rubuta su a cikin allo da ake kiyaye, allo da aka kiyaye kowane abu, ake kiransa Allahul Mahfuz. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir. Ma asaba min musibatin, in musiba ce ta faru ko kuma akasinta, a taƙaice kaddara na alheri ko na sharri, musiba tana cikin kaddara da Allah yake kaddara wa mutane na sharri. To ba wata musiba da za ta kasance, za ta faru a cikin ƙasa ko kuma a kayukanku, ka ji cewa a gu kaza an yi musiba kaza, an yi fari, an yi yaƙi, an yi girgizan ƙasa, an yi bala'i kaza ko kaza, gobara. Sa'an nan a karan kanku wane ya yi hatsari, wane ya yi zazzaɓi, wane ya yi rashin lafiya kaza, wane ɓarayi sun ɗebe masa dukiya, wane ɗansa ya mutu, wane matarsa ta karye. Duk musiba ne a cikin ƙasa ko kuma a karan kan mutane. Ba wani abu, ma asaba min musibatin illa fi kitab, face tuntunin Allah ya sa an rubuta. Kawai dai ana jiran lokacin da Allah ya kaddara cewa wannan abin zai kasance, sai kuma ku ga abin ya kasance. Nassoshi, ayoyi da hadisai da suke nuna wannan martaba da dole sai ka yi imani da shi kafin a ce ka yi imani da kaddara, su ma suna da yawa. Waɗannan misalai ne na nassoshi ɗin. Abu na uku, dole ka yi imani, ya kai wadda ke so ya yi imani da rukunan, ya haƙƙaƙa imani da kuma rukunansa gaba ɗaya, ya kai musulmi, ya kai mumini, dole ka sakankance, dole ka yarda, ka samu yaƙini a zuciyarka cewa duk abin da ka gan shi ya kasance a duniya, Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi kasancewarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi wannan abin da kasancewa. Da Allah bai nufe shi da kasancewa ba, da ba zai kasance ba. Idan da duniya gaba ɗaya za ta nufi kaza ya kasance, wani aiki ko wani abu ya kasance, sai Allah kuma subhanahu wa ta'ala bai so wannan abin ya kasance ba, to abin da Allah ya nufa shi zai kasance, abin da bayi suka nufa ba zai taɓa kasancewa ba. Idan labudda min al-imani bi annahu ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abin da Allah ya nufa zai kasance shine kake ganin sa a ƙasa, wato ya kasance din, wadda kuma Allah subhanahu wata'ala bai nufe shi kasancewa ba, duk yadda aka so ya kasance ya samu, ba zai taɓa samuwa ba. Wannan kuma dalilai a kansa suna da yawa su ma cikin Alkur'ani da Sunna. Daga ciki akwai faɗin Allah subhanahu wata'ala, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Idan da za ku so wani abu ya kasance, to ba zai kasance ba sai in Ubangijin halittu Allah subhanahu wata'ala ya nufi wannan abin da kasancewa. Kuma mun san hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa da dukkan mutane za su nufe ka da wata cuta, Da ba za su cutar da kai da komi ba sai da abin da Allah ya riga ya nufa cewa za ka cutu da shi. In ya kaddara haka, ya nufi haka, shikenan sai ka cutu da wannan abin. Da kuma za su haɗu, walau ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. A ce duk duniya ta haɗu, menene nufinta? Ana so a amfanar da kai da wani abu, ana so a mayar da kai mai kuɗi, ana so a mayar da kai mai mulki, ana so a mayar da kai mai wannan ko mai wancan, wata dai fa'ida ake so maka. To in Allah ya rubuta, in Allah ya nufe ka da cewa za ka zama haka ɗin, shikenan sai ka kasance kamar yadda suka yi fata, kamar yadda suka so. Yayin da inda Allah subhanahu wa ta'ala bai nufe ka da abin da suka nufe ka ba, ba za ka taɓa samunsa ba. Haka kuma ta babin ko ta ɓangaren cutuwa, ta ɓangaren alheri ko kuma ta ɓangaren sharri. To sai mataki na huɗu, wadda shi ma dole ne musulmi ya yi imani da shi kafin ya zama wadda ya yi imani da ƙaddara. Dole ka yi imani cewa bi anna kulla shay'in khalquhu, aw bi anna Allah khaliqu kulli shay. Duk abin da ka gan shi, to Allah shi ya halicce shi, shi ya halicce shi. Wannan abin kuma aiki ne na bayi ko kuma sauran halittun Allah. Sa'an nan aiki na bayi ɗin aiki ne managarci ko kuma mummunan aiki, duk Allah ne subhanahu wata'ala ya halicce su. Ma'ana idan da wani bawa zai tashi ya yi sallah ko kuma ya yi noma ko kuma wani ya je ya yi sata, kaga wannan ta ɓangaren menene? Sharri. Sallah da noma da kaza da cin abinci da waye, wannan kuma ta ɓangaren alkhairi. Waɗannan duk ana kiransu ayyukan bayi masu kyau ko masu muni. To na farko Allah ya san dama za su yi, na biyu kuma ya nufa cewa za su yi, na uku ya rubuta musu, na huɗu kuma shi ya halitta musu waɗannan ayyukan da abubuwan da suka yi, sa'an nan suka samu suka iya aikata su. Dole ka yarda da waɗannan abubuwa guda huɗu. Dole ka yarda cewa duk abin da ka gan shi ya samu, to Allah shi ya halicce shi. Saboda nasoshi suna nuna cewa wallahu khaliqu kulli shay, Allah shine mahaliccin kowane abu. Wani nassin kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah shi ya halicce ku kuma shi ya halitta muku abin da kuke aikatawa. Wani zai ce har aiki na ma Allah ne ya halitta. Eh, shi ya halitta. Saboda duk martabobin nan marrat alaihi qabla an yakun. Kai din ba ka iya ka aikata abu sai in ka samu muhimman abubuwa guda biyu wadda kuma Allah ne ya halitta maka su, shi ya baka su. Duk wani aiki da kaga kayi, in ka tashi kai sallah, in ka ci abinci, in kai kasuwanci, in kai wannan ko wancan. Haka kuma mutumin banza shi ma in yayi sata ko yayi wannan ko yayi wancan, wannan aikin bai samu ba sai bayan an samu abin da ake kiransa irada, anniyal jazima. A zuciyar wadda ya aikin yayi niyan zai aikata wannan aikin. Wa baka niyyar? Wa halitta maka niyyar? Allah subhanahu wa ta'ala. Har ka samu azama da niyya da hirsin kai wannan abin. Sa'an nan kuma da yake Allah ya sake baka abu na biyu wadda shine ƙudura, ikon aikata wannan abin. In Allah ya baka ikon aikata abu sai ka ka iya shi, yayin da in bai baka ba kuma ba za ka iya ba. Yanzu wani ya kaddara cewa zai ɗauki masallaci a kansa, ya yi wannan niyan a zuciya, yana so ya sa gammo ya ɗauki masallaci. To kasancewar Allah bai bashi ikon ɗaukan irin wannan abu ba, sai ya zama duk niyyansa, tunda ba shi da ƙudura, shi ajiz ne, ya gajiya, ba zai iya ba, sai ya zama ba zai ɗauka ba. Amma da zai sa a zuciyansa yana so ya ɗauki wannan alƙalamin, kaga yayi niyya. Na biyu kuma Allah ya ba shi ƙarfin da zai iya ɗaga shi, sai ya yi azama kawai sai ya ɗaga, sai ga aikin ya kasance. To waye ya ba shi wato niyya da azama ta zuci? Allah. Wane ne kuma ya ba shi mai iko na ɗagawa? Allah. Akwai wanda ba zai iya ɗaga biron ba ai, saboda ba shi da lafiya, saboda wani uzurin ko wancan. Don haka duk wani abu da mutum ya aikata, lallai Baya kasancewa, ba za ka gan shi a aikace ba, face Allah ne subhanahu wata'ala ya halicce shi. Kafin nan kuma Allah ya nufi cewa abin zai kasance a lokacin da ya kasance. Haka kuma Allah subhanahu wata'ala ya rubuta cewa zai kasance, sa'an nan kuma Allah ya san wannan abin zai kasance a wannan lokaci. Don haka abin da ake nufi da imani da ƙaddara mai kyansa da mummunansa shine ka yi imani bi annama asabaka aw asaba ghairaka aw waqa'a fi dunya, annama asabaka lam yakun liyukhti'ak wa annama akhta'ak lam yakun liyusibak ولا تقل لو كان كذا لم يكن كذا ولولا كذا لكان كذا. Dole a imaninka da ƙaddara ka ji cewa duk abin da ya same ka, kai a karan kanka, ma asabakum min musibatin, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, duk abin da ya same ka, musamman kuma ta ɓangaren sharri wadda ta nan ne mutane suka fi samun matsala, to ka sani cewa dama wannan abin ba zai taɓa kauce maka ba. Tunda dai Allah ya kaddara maka cewa kaza zai same ka, to ba za ka taɓa kaucewa abin ba, kuma shi ma wancan abin ba zai taɓa kauce maka ba. Dole sai kun haɗu. Idan kuwa mutum ya san haka, to tabbas zai samu sassauci da nitsuwa a zuciyarsa, kamar yadda za mu yi bayanin fa'idoji da ake samu insha Allahu a darasinmu na gaba idan mutum ya yi imani da ƙaddara akan sifar da Allah ya nemi a yi imani da ƙaddara, akan sifar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu a yi imani da ƙaddara. Idan ka yi imani da shi akan wannan sifar, to tabbas za ka samu fa'idoji wadda za mu ji su a karatunmu na gaba insha Allahu. Saboda ƙurewar lokaci a nan za mu tsaya. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.